Gwamnati ba ta tafiya daidai ko musƙala zarratin. A karkace take, ta fi ƙaguwa karkacewa. Ilimi yanzu na gaya ma ƙasa yake tafiya a jihar Kano. Ko me za su gaya maka? Talakawa sun sani, iyayen yara sun sani, masu harkar ilimin sun sani. Birnin Kano da kewaye ba ruwa. Saboda me? Saboda me? Kuɗi ne ba mu da su? Ma'aikatan ne babu? Me ya faru?
Amma wannan matsalar tun kana cikin gwamnati ake fama da shi.
To ai ina cikin gwamnati, ai ba zan magana da kai in ce ba ruwa a Kano. Sai in magana da gwamna cewa, "Your Excellency, harkar ruwan nan a mai da hankali a kai. A yi kaza, a yi." Kuma shi ya san na gaya masa ai. Ta ina za ka ce gwamnati tana tafiya daidai? Saboda an yi kwalta a Bompai, shikenan komai tafiya daidai yake. Kano First. Wani Yahudancin wani Kano First. Ba su ma san waye ya ƙirƙiro maganar ba. Asalinta ta su waye. Su je su bi wannan America First ɗin, su ga meye tarihinta, meye tarihin 'yan America First a America, su waye. Yau da rashin fahimtar siyasar duniya da ta ƙasa da ta kishin kai, ba su ma san asalin maganar America First ba. Sun zo Kano First. Me Kano First? Su American da suke American First, me America First? Me America First? Da gwamnatin Trump mai America First, da ta Biden, da ta Obama, da ta Clinton. Ka koma ka ƙarasa kan Bush, duka ɗauko su. Where is America First? Su waye suka ƙirƙiro ta? A ina, wace jam'iyya suke da yawa? Me dalilinsu? Duk baka san komai ba na abun nan saboda jahilci. Sai mutum ya zama akun Yahudawa. Sun faɗa, kai ma ka zo ka faɗa, baka san asalinta ba. Kano First. To me Kano First? Me suka gina na Kano First? Babu wani zargi da ya sa ni murabus.
Haka kawai kai zargi ka sauka daga kan kujerarka?
Magana ce ta Majalisar Dokokin Jihar Kano sun aiko da tuhume-tuhume ko cewa cikin kwana 7 ko kwana kaza ko kwana kaza a ba da amsa, in ba haka ba za su fara maganar tsigewa daga ofis da shauransu da shauransu. Kuma harkar Najeriya duk irin wannan da mun gani mun san me aka taho kai. Gwamnan Kano yana son in bar ofis. Saboda haka ya ɗauko abubuwan da yake ganin cewa su ne zai amfani da su, ko ƙarya ko gaskiya, a cire ni daga ofis. To shi ne gwamnan Kano, kuma tare aka zaɓe mu. Kuma idan duka mun yi haƙuri da shauran abubuwan da aka yi ta yi baya da cizgunawa da takurawa da ƙoƙarin zubar da mutunci, to wannan na ƙarshen ya zama abin da ake cewa tunga ta ƙarshe da bai kamata ɗan adam ya bari mutuncinsa ya taɓu ba. Kuma a matsayinmu na 'yan jihar Kano, 'yan siyasa, kuma da shekarunmu da gogewanmu cikin harkar da ta gwamnati da ta siyasa, to irin yadda aka taho, ma'ana dai shi an daina zaman lafiya da shi, ba za a ƙara aiki tare da shi ba. Kuma zai zama cin amanar mutanen Kano mu zura ido kurin haka a zauna, wato zaman 'yan marina ko kuma zaman abin nan doya da manja. Mafi sauƙi shine tunda an kawo wannan iyakar, mu ƙyale shi ya zaɓi wanda yake so ya masa mataimakin gwamna, mu mu shiga harkokinmu na rayuwa da siyasa. Cikin zarge-zargen da aka yi ko tuhume-tuhumen da aka yi, an yi tuhumar wani zancen sayan magani na Novo. An yi tuhumar wasu kuɗaɗe da ake cewa an karkatar. To maimakon abin da ka san babu aka ɗauko shi aka ƙirƙiro shi. Bahaushe yana cewa wai somu somun hauka dama zub da yawu. Maimakon duk wannan, sai na rubuta takardar resignation.
Kuma 'yan satuttuka bayan wannan ko 'yan kwanaki bayan wannan, Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta zauna ta ce ta janye tuhume-tuhumenta. So ka ga dama ga inda aka dosa, abin da ake son a yi. Na farko dai tare aka zaɓe mu da shi, ni ne mataimakinsa. Na biyu, shi da kansa ya ɗauko ma'aikatar ya bani, ya ce in riƙe masa. To wanda ka ba riƙon ma'aikata, inda wani abu da ya fito daga cikinta, tambaye shi ma kafin ka yanke hukunci. Kai tsaye ce da 'yan jarida bai sani ba kuma zai sa a bincika. Ai a matsayin gwamna, aiki na lissafi da ƙa'ida ta aiki, ai abu mai aikin za ka tambaya, tunda ni ne shugaba ko kuma ni ne kwamishinan ma'aikatar, kuma ƙananan hukumomi ake magana ba wani abu ba, kuma zancen sayan magani ake, kuma ba wanda zai masa memo sai ni. To ko ina za ka biyo ba mai masa memo sai ni akan wannan ma'aikatar sanda nake a ma'aikatar. To wa zai tambaya in an ce an yi wata an kashe wani kuɗi, wa zai tambaya? Ɗaya kenan. Na biyu, in dai yana gwamna kuma shi ke riƙe da asusun ƙananan hukumomi na jihar Kano, dukkaninsu suna hannun accountant general. Accountant general ma'aikaciyarsa ce. To za ta biya miliyan 440, shi bai sani ba. Bai sani ba, haka ya ce bai sani ba. Ta biya miliyan 440 shi bai sani ba. To wace irin gwamnati ake yi? Ashe Allah kaɗai ya san irin ta'adin da ake a ma'aikatar kuɗin ko kuɗin al'ummar jihar Kano.